To masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke muku lalle marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Shugabar Isi na Iran ya ce ƙasarsa na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasashen Afirka bisa mutunta juna. Nijar ta buƙaci jakadan Faransa da ya fice daga ƙasar a cikin sa'o'i 48. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a Ingila ya ce Muhammad Salah yana nan daram a ƙungiyar domin ci gaba da buga mata wasanni. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya ce ƙasarsa tana neman ƙulla alaƙoƙi da ƙasashen nahiyar Afirka bisa mutunta juna, sabanin abin da ƙasashen yammacin duniya suke yi na wawushe albarkatu da kuma ɗimbin arziki wanda Allah ya huwa cewa nahiyar Afirka. Ibrahim Raisi ya bayyana hakan ne a wata ganawa da ya yi da takwaransa na ƙasar Senegal Macky Sall a gefen taron ƙungiyar ƙasashe masu tasowa na BRICS wanda aka gudanar a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Ibrahim Raisi ya bayyana cewa Iran tana da damammaki da dama waɗanda za su iya amfanin juna tsakaninsu da ƙasashen nahiyar Afirka, kama daga ɓangarori na ayyukan ci gaba ta fuskacin fannoni na fasaha da kuma ayyuka da suka shafi ɓangarori na makamashi da makamantansu. Sannan kuma ya bayyana cewa za a yin ayyuka na haɗin gwiwa tsakanin Iran ɗin da ƙasashen nahiyar Afirka a ɓangarori na al'adu da kuma abin da ya shafi noma. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi ba da yadda aka gabatar da Iran a matsayin ɗaya da gasken ƙasashe da suka shiga cikin ƙungiyar ta BRICS a matsayin mambobi. Sannan kuma bayyana cewa tabbas ɗaukar irin waɗannan matakai da ƙungiyar BRICS ɗin take yi na daidaita alaƙoƙi na ƙasa da ƙasa da kuma bunƙasa harkoki na tattalin arziki da cinikayya tsakanin ƙasashen duniya zai taimaka wajen samar da ƙasashe masu dunkulewa domin ci gaba. Sannan kuma ya bayyana cewa ƙasar Iran tana da gagarumin rawar da za ta iya takawa a wannan ƙungiya, kamar da kuma take da rawar da za ta iya takawa a ɓangarori daban-daban a alaƙoƙin da take da su da ƙasashen nahiyar Afirka. Ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ta baiwa jakadan ƙasar Faransa a birnin Niamey sa'o'i 48 da ya fice da ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta sanar da cewa ta ɗauki wannan mataki ne akan jakadan ƙasar ta Faransa bayan da Hebris akan wata gayyata da aka aike mashi zuwa ma'aikatar harkokin wajen domin tattaunawa a jiya Juma'a. Sannan kuma bayanan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa baya ga haka akwai wasu batutuwa daban-daban wanda suka shafi wasu ayyuka na ƙasar Faransa waɗanda ba su dace ba a cikin jamhuriyar Nijar, da kuma wajibi ne a ɗauki matakan da suka dace domin fuskantar hakan. Yayin da dubun dubatar mutane suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a birnin Niamey domin neman Faransan ta fice da kuma janye sojinta da suke girke a ƙasar. To a wani labarin na daban kuma, shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya sanya hannu akan wata takarda wadda ta baiwa sojojin Mali da Burkina Faso damar kawo ɗauki a duk lokacin da aka kawo wa jamhuriyar ta Nijar hari. Janar Tchiani ya sanya hannu ne tun a ranar Alhamis ta gabata akan wannan takarda, a lokacin da ministan harkokin wajen gwamnatin Burkina Faso kuma takwaransa na Mali suka ziyarci birnin Yamai, inda suka tattauna da sojojin. Mataimakin sakatare janar na ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya sanar a cikin wata takarda cewa Mali da Burkina Faso sun yaba da sanya hannun da Janar Tchiani ya yi domin baiwa dakarun ƙasashen su damar kai ɗauki ga jamhuriyar Nijar a lokacin da aka yi wani shishigi a kanta. Tun a ranar 26 ga watan Yuli ne dai sojin su kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, lamarin da ya sanya ƙungiyar ECOWAS ta yi barazana cewa za ta ɗauki tsauraran matakai akan sojojin da hakan ya haɗa Har da mataki na soji idan hanyoyi na diplomasiya ba su kai ga samun nasara ba wajen dawo da Muhammad Bazoum akan kujerar shugabanci, yayin da su kuma gwamnatocin soji a ƙasashen Burkina Faso da Mali suka sha alwashin taimakawa jamhuriyar Nijar a duk lokacin da ta fuskanci hari daga wata ƙasa. To jama'a masu saurare, kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Hukumomin shari'a a ƙasar Denmark sun yanke shawarar haramta tozarta Alkur'ani mai tsarki sakamakon mummunan tasirin da hakan ya yi ga ƙasar. Ministan shari'a na ƙasar ta Denmark ya shaida manema labarai a ranar jiya Juma'a cewa gwamnati za ta gabatar da wani kuduri na doka wanda zai hana ma'amala da abubuwa da suke da mahimmanci da kuma tsarki a cikin addinai. Ministan shari'a na ƙasar Denmark, wato Peter Humlebæk, ya bayyana dokar da cewa ta shafi wulaƙanta abubuwa masu tsarki a cikin addinai da kuma abubuwa da suka danganci tsararru da suke rayuwa a ƙasar ta Denmark. To a ɓangaren wasanni kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke Ingila ya sanar cewa dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool, wato Muhammad Salah, zai ci gaba da zama a ƙungiyar, duk kuwa da raɗe-raɗin da ake na cewa zai koma buga wasa a ƙasar Saudiya. An bayar da rahotanni da suke cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittihad ta ƙasar Saudiya din tana zaurcin dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool mai shekaru 31, Muhammad Salah, wanda koma ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma ta ƙasar Italiya tun daga shekara ta 2017. Da yake magana gabanin wasan da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool za ta buga da Newcastle a ranar Lahadi mai zuwa, mai horar da ƙungiyar ya ce Salah ya jajirce 100% domin ganin cewa ya shiga da buga ma ƙungiyar wasa kamar yadda ya saba. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.